Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Wata Kusan, wallafar Zulai Sabitu. Kamar wata mahaukaciya ita kaɗai take maganganunta, babu wanda ya tanka mata har ta gaji ta bari. Wayar ta ce ta shiga ƙara, ciro wayar ta yi tana binta da kallo, don ta ma rasa wajen da za ta latsa har kiran ya katse. Wani ya sake shigowa. Ganin wani koren malatsa sai kawai ta yi kundin bala ta latsa shi. Ai kuwa ta ji murya raɗau. "Ke Rumana, ina kika shiga kika ki daga kiran?" Sarai ta gane muryar GRH ne wanda ya kawo ta ɗazu, sai ta ce, "To ai laifinka ne da baka faɗa min wajen da zan latsa na ɗaga kiran ba." Wani takaici ne ya rufe ta ya ce, "To kenan komai sai an yi miki shi? To yallaɓai, abin da ban taɓa gani ba." Tsaki ya ja ya ce, "To ki zo ofis ɗina yanzu." Yana gama magana ya kashe wayar. Fitowa ta yi ta zuba wa lifta ɗin idanu don bata san yadda za ta yi da shi ba. Ɗazu dai da za su zo da GRH shine ya latsa suka shiga cikinsa. Ganin dai babu sarki sai Allah, sai kawai ta nufi step ɗin da ta gani a kusa da shi. Ga dogon takalmi, ga ofis ɗin GRH yana hawa na uku ne. Da ƙyar ta isa bakin ofis ɗin ta yi knocking, tana ta haki kamar wacce ta yi gudun tsere. "Gani yallaɓai," ta faɗa bayan ta shiga ofis ɗin. Ya kalle ta ya ce, "Lafiya kike haɗa gumi da yawa? To ba step ɗin ba ne da yawa? Step kuma baki ga abin da muka shiga ɗazu da za mu sauka ba?" "Na gani mana, amma ban san yadda zan yi amfani da shi ba." Tsayawa yana kallon ta tun daga sama har ƙasa sai ya ce, "Amma ke ba 'yar gidan Sisa Abdullah ba ce ko?" Cike da tsiwa ta ce, "Me ka gani da zaka ce haka?" Fashewa da dariya ya ce, "Gani na yi ƙauyancinki ya yi yawa." Kamar za ta fashe da kuka take ji don ganin wannan cin fuska da ya yi mata, amma gudun kar ta rasa aikinta a ranar farko sai kawai ta haƙura ta ƙyale. Ofis ɗin da zai aike ta ya tura ta tare da ce mata kar ta manta idan ta je ta gabatar da kanta a matsayinta na sabuwar masinja. Ai kuwa kamar dama gaba ɗaya manyan ma'aikatan ofis ɗin jira suke yi, don duk wanda ta kai wa wani abu sai ya ƙara bata saƙon da za ta kai ma wani. Haka ta yi ta zuwa da komowa daga hawa na ɗaya har zuwa na biyu da na uku, kuma gaba ɗaya ta kan step take bi. Yanzu da ta iso hawa na uku sai aka aika ta hawa na biyar, kamar wanda ranta zai fita haka ta karɓi fayil ɗin. Ta nufi ofis ɗin Sumayya, tana isa ta ce, "Ina Sumayya take? Zan ba ta saƙo." Wani kallon banza sakatariya ta bi ta da shi ta ce, "Who is Sumayya?" Tsayawa ta yi tana kallon ta don babu abin da ta iya cikin turancin ma. Sai da matar ta ƙara maimaita mata, "Wace ce Sumayya?" Kafin ta ce, "Mai wannan ofis ɗin mana." ‘Yar dariya matar ta yi ta ce, "Ke kam ina ga kina son rasa aikin ki ne idan har kika yarda madam ta ji sunan da kika kira ta kai tsaye babu girmamawa." Baki ta saki tana kallon sakatariyar, a ranta kuwa faɗi take yi, ya tabbata Sumayya ba irin aiki na take yi ba, don ko sunanta ba a kira haka kawai. Katse mata tunani matar ta yi ta hanyar cewa, "Ki shiga, tana ciki." Bude ƙofar ta yi tare da sallama, tunawa da gargaɗin da Sumayya ta yi mata da safiyar nan. Surayya ce ta amshi fayil ɗin daga hannunta. Bin Rumana da ta shiga ofis ɗin nake yi da kallo, duk ta yi jiɓi. Duk da kuwa uban sanyin AC ɗin da yake wajen, hodar ta shafa duk ta wanke. Sannan ta yi wani tambar-tambar a fuskar. ‘Yar dariya ta na kunshe na ce, "Ikon Allah, kenan an ɗauke ki aikin?" Da sauri ta gyaɗa min kai na ce, "Aikin me aka ɗauke ki?" Shiru ta yi tana ɗan nazari kafin ta ce, "Masinja ne." "To Allah ya taimaka, za ki iya komawa bakin aikinki." Har ta nufi ƙofar fita sai kuma ta dawo ta ce, "Don Allah Anti Sumayya, ya zan yi na kunna wannan abin da zai riƙa kai na hawan da zan je?" Da mamaki ta ce, "Ban gane ba, yanzu da zaki zo nan ta ina kika biyo? Ina ta tunanin yau har da wani anti na samu kyauta ruwan Allah." So kai ta yi ta ce, "Daga kan step na biyu, kuma wallahi tun safe ta nan nake bi, gashi kuma duk na gaji, sai bal ake da ni kamar an samu ƙwallon ta maula." Tausayi na ji ta bani, na ce, "Surayya, don Allah nuna mata yadda ake amfani da lifta." Miƙewa ta yi ta ce, "To mu je." Sai da suka isa bakin lifta ɗin kafin ta shiga gwada mata yadda za ta yi. Sai da ta gama ta ce, "To Allah ya sa dai kin fahimta, don abin da babu a gida babu a makwabta, kuma gidan miji babu, tabbas wuyar koyo gare shi." Daga nan ta juya ta fice, don tun kallon farko da ta yi wa Ruman da safe da suka haɗu a parking space ta ji yarinyar bata burge ta ba. Kuma da Sumayya ta faɗa mata ita ɗin ƙanwar mijinta ce, sannan ba ta ganin kowa da gashi, sai abin ya ƙaru. Rumana kuwa ofis ɗinta ta koma ta zauna tare da cire takalminta ta zuba uban tsaki kamar wadda aka yi wa dole. Ko da yamma ta yi, Abdullah ne ya yi knocking ƙofar ofis ɗin nata. Ta ce a shigo, nan ya shigo ya zuba mata idanu ya ce, "Ke lafiya kika yi zaman ‘yan bori haka?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi yaya Abdullah, gajiya ce na yi."
Ɗan tsaki ya ja ya ce, tashi mu tafi gida to. Da ƙyar ta miƙe tsaye ta ɗauki takalminta a hannu. Wata uwar harara Abdallah ya watsa mata ya ce, ki da Allah bana son shashanci, saka takalmanki, idan kuma ba za ki iya ba sai ki kwana a nan. Sakawa ta yi, shi kuwa a lokacin har ya kai bakin ƙofa. Da ƙyar ta iya tarar da shi tsabar saurin da yake yi. Sai da ya tada motar ya hau kan hanya ya fara driving ta ce, yaya Abdallah, ni ma mota zan siya. Cike da jin haushin surutunta don ya gaji sosai ya ce, wace irin mota kuma? Irin ta Anti Sumayya, wadda ta zo da ita yau ɗin nan. Ita zan siya da albashina. Fashewa ya da dariyar da bai so yin ta ba ya ce, kina da aiki ashe yarinya. Allah na tuba, shekara nawa zaki yi kina tara kuɗin wannan motar? To yaya, nawa ne albashina ni da nake cewa zan siyi irin ta a ƙarshen wannan watan? Dariya ya kuma yi ya ce, baki ma san nawa bace kenan shine kike zancen ta? Taɓe baki ta yi tace, to yaya, ta ina zan sani bayan wannan mutumin da ya bani aikin ya ki faɗa min, ya ce na tambaye ka. To 50,000 ne albashinki, sai mu ga idan da shi ɗin zaki sayi motar. Kamar wadda za ta yi kuka ta haɗe kanta da glass ɗin motar tana tunani a ranta. Dama saboda wata 50,000 a wata ne ta sha wannan wahalar, to ko a iya wahalar yau ai ya dace a ce ta samu 50,000, bare kuma a ce wata ɗaya za ta yi tana yin irin wannan aikin. Wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Yanzu duk alwashin da ta ɗauka har da kai mama maka duk ya tashi a banza kenan, ya tashi a tutar babu. Tana tsaka da wannan tunanin na takaici suka isa gida. Mama, kin dai amince ko? Rukayya ta faɗa bayan ta gama zana wa mama dukan hanyoyin da za su bi don ganin sun cika burinsu. Ƙwarai kuwa na fahimci komai, kuma insha Allahu zan baki haɗin kai 100%. Gyaɗa kai Rukayya ta yi cike da jin daɗi ta ce, to yanzu yaushe za mu gudanar da shirin namu? Daga kafaɗar ta mama ta yi ta ce, ‘yata Rukayya kar ki damu kin ji, ki saka wuƙa da nama a hannuna kawai. Ai ba a bori da sanyin jiki, dole ne na zage damtse. To mama, ai na yarda da ke, kuma na san ba za ki taɓa yin abin da shirin mu zai ruguje ba. Rukayya, ai wannan shawara taki kuka ne kika kawo gidan mutuwa. Ni da kaina zan haɗa miki dukkan wasu hanyoyi da ya dace ki bi. Kai mama, ina yin ki sosai wallahi. Haka suka ci gaba da hirar su har yamma ta yi. Rukayya ta tashi ta nufi ɗakinta don ta riga da ta saka a cikin ranta cewar hakarta ta kusa cimma ruwa. Yana gama fakin ta buɗe murfin motar ta fito. Yanzu kam sai dai ta cire takalminta. Da gudu ta shiga cikin gida ta zube akan kujera tare da fashewa da kukan takaici wanda ya saukar ɗau akan kunnen mama. Ta fito da sauri daga ɗaki ta yi kan Rumana ta ce, Subhanallahi, Rumanatu, menene ya faru kuma? Ƙara fashewa ta yi da kuka, daidai kuma Abdallah ya shigo gidan bakinsa ɗauke da sallama. Saurin haɗiye kukanta ta yi kamar an yi ruwa an ɗauke. Mama ce ta yi saurin cewa, kai Abdallah, menene ya faru ta shigo mana da wannan uban gunjin kuka haka? Taɓe baki yayi ya ce, mama, ai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Daga haka ya haura zuwa ɗakinsa ya bar sa a wajen. Kamar jira take yi kuwa sai ta kuma fashewa da kuka ta ce, mama, kin ga aikin da na sha kuwa kamar wata jaka, amma duk a banza. Wai albashin nawa fa 50,000 ne kawai. Bayan kuma ni ƙarshen wannan watan nake so na sayi mota. Shiru mama ta yi tana ƙoƙarin ɓoye dariyarta don wannan lamari ya girma tunaninta sai ta ce, haba ke kuwa ki bar kukan nan mana. Ai da sannu ake kaiwa matakin nasara. Kika sani ma ko idan kina musu aikin da kyau a kyauta za su bar miki motar nan, kin ga ai kuwa kuɗin ki sun huta ko? Gyaɗa kai ta yi kamar wata ƙaramar yarinya ta shiga goge hawayenta da bayan hannunta. Tashi ki je ki yi wanka kin ji sai ki huta kafin lokacin cin abinci yayi. Tashi ta yi bata kuma cewa komai ba ta bar falon zuwa ɗakinta. Washe gari tun da safe na shirya na tafi office. Breakfast ɗin da na girka na jera a dining ban tsaya jiran sai Kalbi ya ci abincin ba kamar yadda na saba. Haka na nufi office ɗina. A can na tarar da Sarayya na ce, ga dukkan alamu malama Sarayya ta shiryu ta raina latti. Murmushi ta yi kafin ta ce, ke dai ki bari kawai, yau da wuri na zo ina son mu rage wannan uban aikin da yake gabanmu ne. Zama na yi akan kujerarta na ce, ai kam dai gashi nan har kin fara. Nan muka fara duba sauran files ɗin da Abdallah ya ajiye mana tun ajiya har na iso kan wani fayil mai ɗauke da adadin shige da fice da kayan kamfani suka yi a wannan wata. Dan murmushin gefen baki na yi kafin na cire fayil ɗin na ajiye a gefe ɗaya. Sarayya ta ce, shi wannan fa ko ba yanzu a duba shi ba. Girgiza kai na yi na ce, ina gani DG ne, kawai sun yi mantuwa ne suka turo min shi nan. Wayar ofis ɗin na ɗauka na kira Rumana, ba ɗauki lokaci ba sai ga ta nan. Na ce kai wannan ofis ɗin yayanki. Na miƙa mata fayil ɗin ta juya ta fice. Abdallah yana zaune a ofis ɗinsa don ba shi da wani aikin da zai yi yau. Sai game ma da yake ta faman yi a wayarsa. Rumana ta shigo ofis ɗin da sallama. Ta miƙa masa fayil ɗin kafin ta juya ta tafi. Buɗe fayil ɗin yayi ya shiga duba shi sai ya ce, me yasa Babe za ta aiko min da wannan? Sai kuma ya ja bakinsa ya shiru, ya shiga duba fayil ɗin domin yin kasafin shige da ficen wannan watan. Har ƙarfe 2 yana aikin, ya je ya yi sallah ya dawo.
Amma ya kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi ne akan fayil ɗin, bare kuma ya gama shi. Ko a can baya ya riga da ya san aikinsa ne. Amma kasancewar shi bai karanta mathematics ba, shi yasa a kowane wata Sumayya ce ke yi masa aikin a madadinsa. Miƙewa yayi ya nufi ofis ɗinta. Turo ƙofar aka yi, Abdullah ne ya shigo hannunsa ɗauke da wannan fayil ɗin da na tura masa da rana. Wani shu'umin murmushi na yi don na san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Sarayya ce ta shiga gaishe shi, binta yake yi da kallo, ga dukkan alamu so yake ya tuna inda ya santa, ganin dai ba zai iya tuna ba sai ya ce, "Babe, ya aka yi wannan ya koma ofis ɗina?" Ya faɗa yana jefa fayil ɗin akan tebur ɗin da ke gabana. Masinja na bawa ta kai shi, na faɗa ba tare na yarda mun yi ido biyu da shi ba sai ya ce, "Amma ai mun riga da mun yi yarjejeniya da ke akan ke ce za ki riƙa yi min wannan aikin duk wata ko?" Gyara kai na ce, "Eh haka ne, to me yasa wannan watan ba za ki yi ba?" Girgiza kai na ce, "Saboda ka rushe yarjejeniyar Kalbi." Dafe goshinsa ya ce, "Yanzu babu yanda za a yi kenan? Akwai yanda za a yi mana. Ko dai ka je ka zauna ka yi da kanka ko kuma ka nemo wanda zai yi maka sai ka biya shi." Shiru ya yi alamar yana nazari, shikenan ki karɓa ki yi min zan biya ki. Girgiza kai na ce, ni ma nawa aikin ya ishe ni, bare kuma na haɗa da naka. Wani irin kallo yake bi na da shi kamar zai yi magana sai kuma ya fasa ya ce, "To shikenan, amma duk abin da ya biyo baya ke ce kika ja." Ɗan ƙaramin murmushi na ce, "Babu wannan maganar Kalbi, ko da an je mitin na ƙarshen wata ai cewa za a yi DG ne bai yi ba, ko kuma daga ɓangaren da aka samu matsala, ba wai za a ce daga wajen Surayya ba." Haushi ne duk ya rufe shi ya kuma jan tsaki ya juya ya bar ofis ɗin. "Ya za ki yi masa haka Sumi? Ai da sai ki duba masa." Cewar Suri, ‘yar dariya ne na ce, "Ƙyale shi ya ji abin da ake ji, wallahi na yi mafarkin ya kasa barci a daren yau saboda wannan fayil ɗin, don ba ƙaramin shu'umin fayil ba ne, kar ki so ki ga wahalar da nake sha a kansa fa." Ita ma murmushi ta yi ta ce, "Ikon Allah kenan ba taimako wannan karan." Dariya ne na ce, "Ke dai ki ji da naki aikin ke ma, kuma shi ɗin mijina ne." Ido ta zaro ta ce, "Tabɗijan, ashe dai shine angon namu." Gyaɗa kai na yi alamar shine. Kuma shine kika yi masa rashin mutunci har haka? Dariya kawai na ji, ina jin daɗin ramuwar gayyar da na yi masa. Dama Bahaushe ya ce, daɗi na da gobe saurin zuwa. Gashi nan dai reshe ya juye da mujiya. Aikin gabanmu muka ci gaba da yi har lokacin tashi ya yi. Yau weekend ne, tun bayan rikicin Sumayya da Abdallah a office ya yi mata fushi, gashi kuma har yanzu ya gagara ƙarasa aikin nasa, amma kuma tsabar girman kai ya ƙi zuwa ya ba da haƙuri don ta yi masa. A duk lokacin da ta riƙa yi masa aikin za ta ce, "Kalbi, don Allah wannan watan ka tsaya ka koyi yanda ake yi," amma sai ya ce mata, "Ba sai na koya ba, tunda dai ga ki ai za ki riƙa yi min." Sai yanzu ne yake jin takaicin da bai ajiye hankali ya koyi abin ba kamar yadda ta riƙa faɗa masa a baya. Yanzu haka kwance yake akan kujerar da ke falonsa, ya rufe idanunsa amma ba barci yake yi ba. Sanye yake da wata jallabiya ruwan madara. Mama ce ta fito ta hange shi sai ta koma ɗakin da Rukayya take. Ta ce, "Zo ki ji wani abu." Rukayya da ke zaune a kan gado ta ce, "Mama gani." Wani abu mama ta faɗa mata a kunne, sai kuwa Rukayya ta yi murmushi ta ce, "Mama sannu da ƙoƙari." Ita kuwa mama ta fice. Ta tsakiyar falon ta bi ta nufi sama don zuwa wajen Sumayya. Abdallah Sarai ya ji motsin wucewar mutum amma bai yi ƙoƙarin buɗe idonsa ba. Ita ko Rukayya mama na fita daga ɗakinta ta tashi ta cire doguwar rigar atamfar da ke jikinta ta saka wata riga mai shara-shara da kaɗan tafi babu. Sai kawai ta shiga kicin ta ɗauko juice a cup ta fito zuwa falon wajen da Abdallah yake kwance. Tana isa ta nufi kujerar da yake kai ta saka hannu ta shafa gefen fuskarsa. A ɗan razane ya tashi zaune dan bai shirya ba kawai ya ji an taɓa masa fuska dan shi a tunaninsa ma wani ƙwaro ne. Mama na shiga ɗakin Sumayya ta ce, "Mai sunan mayu, don Allah zo ki dafa min wake da shinkafa tunda dai yau ba kya zuwa ofis." Tashi na yi zaune daga kwanciyar da na yi a kan sofa na ce, "To mama." Gudun kar na yi laifi sai kawai na miƙe na bi bayanta muka nufi ƙasa. Tashin da ya yi a razane kuwa ya yi daidai da faɗowar Rukayya jikinsa, drinks ɗin ya zube a jikin rigarsa. Cike da ɓacin rai ya buɗe baki da niyyar yin magana, ai kuwa ta haɗe bakinsa a waje ɗaya. Nan ta wani rungume shi kamar wani mijinta. Gashi dama rigarta da kaɗan ta ɗara babu, duk ta yaye, har kana iya hango jikinta. Wani uban salallami mama ta rafka tare da cewa, "Subhanallahi, me zan gani haka? Abdallah a cikin gidana?" Duk iya ƙoƙarinsa wurin janye bakinsa na Rukayya abin ya ci tura, sai kawai ya saka hannu ya mintsine ta akan mazaunanta. Ai kuwa ta sakar masa baki tare da fashewa da kukan munafurci. Daidai nan kuma baba ya shigo gidan shi ma. Da sauri mama ta ƙarasa gaban Abdallah ta saka hannu ta ɗauke.
Shi da mari, ji kake tas, kafin ta shaƙe masa wuyan riga ta ce, "Dan ubanka ni zaka tona wa asiri? So kake duniya ta yi Allah wadai da ni ko? In ɗauki amana shine kake neman yin lalata da yarinya a cikin gidana?" Idan Abdullah sirri ne tsabar ɓacin rai, sai baba ne ya ce, "Sake shi, idan an gama sallar azahar ina son magana da ku." Daga haka ya fice. Ita kuwa mama kama hannun Rukayya ta yi, wadda har lokacin kukan munafurci take yi, suka shige ɗakinta. Sai lokacin ne Abdullah ya ɗaga kansa ya yi ido biyu da Sumayya, wadda tun farkon lamarin kusan komai akan idonta ya faru. Girgiza kai ta yi ta juya ta koma ɗakinta. Shi kuwa da ƙyar ya iya ɗan ƙafafunsa ya bi bayanta. Yana shiga ɗakin ya hango ta a zaune a bakin gado ta rabka uban tagumi, ƙwalla ta tara a idanuwanta. Ina jin ido na cike da hawaye amma na kasa barinsu su zuba. Ban ko ɗaga kaina kalla Abdallah da ya shigo ɗakin ba, jiki babu ƙwari tamkar wani ɓarawo. Ya ce, "Babe, wallahi ban bari ya ƙarasa ba na katse shi ta hanyar cewa, "Tun yaushe ta fara shiga harkar ka? Wannan ne karo na farko, babe," ya bani amsa yana mai ɗari-ɗari wanda alamu sun nuna yana tsoron abin da zai biyo baya. "Da ka haɗa jiki da ita me ka ji?" Girgiza kai ya kuma ya ce, "Na rantse da Allah babe, babu abin da na ji." Sauki ajiyar zuciya na yi kafin na ce, "Je ka ɗauro alwala, lokacin sallah yayi." Wani kallon mamaki yake jefa min, sai dai ni kuma ban ba shi damar sanin halin da nake ciki ba. Ina nan a zaune ya shiga ban ɗakin ɗaki na ya ɗauro alwala, ya zo ya wuce zuwa masallaci. Ni ɗin ma tashi na yi na yi alwala na zo na gabatar da sallah. Bayan sun shiga ɗakin, Rukayya da ke ta kukan munafurci sai ta share hawaye ta ce, "Mama, kin ba da gudunmawa ta farko a cikin wannan yaƙi namu. Saura ta biyu, wadda kuma ita ce ta ƙarshe. Ko dai mu yi nasara ko kuma mu faɗi." Murmushi mama ta yi ta ce, "Kar ki damu Rukayya, ai wannan nasara ta tabbata ta mu ce." Nan suka sanya shewa suna dariya kafin mama ta ce, "Bari na je na yi sallah ko na roƙi Allah ya cika min burina don ganin kin zama matar Abdallah." Wani shu'umin murmushin Rukayya ta yi wanda ga dukkan alamu ita kaɗai ta san ma'anar hakan ta ce, "Ni ma bari na tashi na kawo tawa." A haka suka rabu akan za su yi sallah kafin dawowar baba. Abdallah bayan ya fito daga masallaci ya dawo gida, a falo ya tarar da mama tana zaune tana faman lazimi, idan ta tab da hawaye wanda sai ka rasa ta ina take fitar da shi. "Ka je, mahaifinka yana ɗaki yana jiranka." Gyaɗa kai yayi kafin ya nufi ɗakin baba. A zaune ya tarar da shi yayi sallama ya ce, "Baba gani." Kallonsa baba yayi kafin ya ce, "Je ka kira matarka da mamanku su taho tare da Rukayya." Fita yayi daga ɗakin ya koma falo, baba yana kiran ku har da Rukayya ma, ya faɗa kafin ya yi gaba don zuwa kiran Sumayya. Mama da tun bayan barin Abdallah falon ta goge hawayen munafurcinta, sai ta tashi ta shiga ɗakin Rukayya ta ce, "Zo mu je, malam yana kiran mu." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "To mama, gani nan zuwa." Ita ma mama ɗakin baba ta shiga, tana isa ta zauna bakin gado ta fashe da kuka ta ce, "Malam, dan Allah ka yi ma wannan maganar duba da idon basira. Wannan yarinyar ɗiyar ‘yar uwata ce, idan wannan magana ta fita waje to babu shakka jama'a za su zage ni akan ban kula da amanar da aka bani ba." Shi dai baba bai ce da ita komai ba har ta gama kukanta. Sai a lokacin ne Rukayya ta shigo ɗakin ita ma da wani ƙatoton hijabinta ta rufe gefen fuskarta, sai shan majina take yi. A gefen mama ta zauna ta cure waje ɗaya. Sai ga Abdallah ya shigo ɗakin, shi ma a can gefe ya samu guri ya zauna. "Ina Sumayya?" Baba yi tambayar. "Yanzun nan za ta zo." Daidai nan kuwa sai ga Sumayya ta shigo ɗakin da sallama ɗauke a bakinta. Baba ne ya fara magana da cewa, "Abdallah, hakika abin da kuka aikata bai dace ba, musamman da yake kai ne babba, kuma har kana da iyali, wanda wannan magana idan ba dan da idona na gani ba, to tabbas ba zan yarda ba." Sai yayi shiru kafin ya ci gaba da cewa, "Sumayya, ina son ki sani, ita barna da ta fara aukuwa ake ƙoƙarin ganin an kiyaye afkuwar abin da za a zo ana da na sani a gaba. Tunda na shigo ɗakin baba hankali na bai tashi ba kamar yanzu da kunnuwa na suke son jin abin da yake kama da mafarki. Sai dai kuma ban yi ƙoƙarin yin magana ba saboda a daidai wannan lokacin bani da abin cewa. Ban tsinke da lamarin ba sai na ji muryar baba yana faɗin, "Abdallah, ina so ka auri ‘yar uwarka Ruqayya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Na shiga uku ni Sumayya. Ban yi ƙoƙarin yin magana ba, bare kuma na iya motsa koda ‘yar yatsar hannuna ne. Sai da na ji muryar Abdallah yana cewa, "Baba, gaskiya ka yi haƙuri, ba zan iya aurenta ba." Kuma ma kukan da mama ta fashe da shi ne yayi sanadiyar katse Abdallah daga son ƙarasa maganar da ya fara. Sai baba ya ce, "Abdallah kenan, akan karaya sunnar ma'aiki gara ka riƙa ganin zubar hawayen mahaifiyarka ko?" Ficewa yayi daga ɗakin ransa a matuƙar ɓace, ya figi motarsa ya bar gidan. Na ce, "Baba, ka yi haƙuri, zan yi masa magana, zai dawo insha Allah." Na faɗa kafin na bar ɗakin nima zuciyata na yi min zafi da raɗaɗi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.
Da fadakarwa da nishaɗi a wai.